Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kuma Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ashhadu an la ilaha illallah, amma ba'd. Daga cikin sunnar da aka kaurace ma da ayyukan da galibin musulmi sun gafala da su, kulawa da ire-iren lokuta da zamunna kamar watanni, raya su da kuma yin ibadun da suka dace a ciki. Muna cikin wannan watan na Sha'aban, sati ɗaya ma ya gabata daga ciki. Wannan wata, ‘yan uwa musulmi, wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayawa da ibadu kamar haka. Babban malamin addini al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala ya rawaito daga sinadin shi zuwa Usama ibn Zaid radiyallahu anhu, yake cewa Usama ya ce manzon Allah, ya manzon Allah, ban ganin ka kana yin azumi a cikin wani wata daga watanni kamar yadda kake yin azumi a cikin Sha'aban. Kenan manzon Allah yana yawan yin azumi a cikin Sha'aban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajaba wa Ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Manzon Allah ke cewa ai wannan Sha'ban wata ne wanda mutane yawanci suke gafala a cikin shi, wanda ke tsakanin Rajab da Ramadan, kuma wata ne wanda Allah yake ɗauka ko ake ɗaga ayyuka na alkhairi zuwa ga Allah subhanahu wataala Ubangiji talikai. Nake so a ɗauki aiki na ina halin mai azumi. Kenan Rajab ana girmama shi, daga cikin al'ashhurul hurum yake. Ramadan ana azumtar shi. To sai mutane su gafala tsakiya, su manta da ko kuma su rudu da yin azumi a cikin Sha'ban. Shi sa manzon Allah yake yi. Anan cikin wannan hadisin manzon Allah ya ishara cewa mutane sun gafala daga watan Sha'ban, alhali yana iya yiwuwa a samu watan da ko abin da bai shahara ba ya yi falala akan abin da ya shahara. Shi wanga wanda bai shahara ba, ba a lura, ba a kula da shi. Kenan yana da kyau jama'a raya lokuta waɗanda mutane suke gafala daga ibada a cikinsu da yin da'a. Wannan kuma abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala yana son shi. Daga cikin fa'idodi na raya lokutan da aka gafala daga gare su, daga ciki mutum yana ibada ba a lura da shi. Kaga ɓoye ibada kuma abu ne mai kyau. Kenan mutum ya ɓoye na filfilin shi, ya ɓoye ibadun shi, musamman azumi. Lokacin Sha'aban in mutum azumi wasu ba su ma sani. Sannan kuma ga ɗimbin lada. Sannan za mu samu a cikin tarihin magabata suna ƙoƙarin ɓoye azumin su ko wasu ababe na ibadunsu, musamman ma azumi. Akwai asar daga Ibn Mas'ud yake ce ma ɗaliban shi, idan kun waye gari da azumi to ku sha mai da sahi, saboda hurin baki ko hurin jikin mai azumi ga a gane shi. Katada yake cewa yana da kyau ga mai azumi ya sha mai, saboda mi kar a ma gane cewa yana da azumi. Sannan kuma daga cikin magabata da akwai Abu Tayyah. Abu Tayyah yake cewa magabata sun kasance idan sun waye gari da azumi suna sha mai kuma suna sanya kayan su mafi kyau tan magar a gane mi masu azumi ne. Daga cikin fa'idodi na yin ibada ko azumi ko raya lokuta na gafala, za ka samu lokutan da ba a yin ibadar akwai wahala kai in kai kaɗai azumi. Sai yara su ce idan kai azumi banda sauran mutane, yin wasu suna dawowa gare ka. Kenan akwai lada mai yawa. Wannan dai misali ne na yara, amma akwai lada lokacin da mutum ke yin ibada lokacin wahala. Shi yasa hadisin da bai zo manzo Allah take cewa masu yin ibada da aiki alkhairi lokacin fitina, ladar shi kamar lada 50 daga cikin ku sahabbai. Kenan lokacin wahala in mutum na ibada da kwai linki ko kuma ƙari na lada. Sa'annan ana iya cewa kuma da manzo Allah ce zalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu, idan mutane sun gafala ba su yin ibada, kai idan kai ibada kamar zaka cece su ne, kamar zaka zama saboda kai a sauƙaƙa musu masifa da sakamakon gafalar da suka yi. ‘Yan uwa musulmi, ɗaga aiki ko ayyuka na alkhairi wajen Allah sun zo a cikin hadisai kala uku. Da kwai ayyukan da ake ɗaga na wuni, da kwai na sati, da kwai na wata. Na wuni ana ɗaukar ayyukan wuni da asuba ne da kuma la'asar. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, Manzo Allah sallallahu ke cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Manzo Allah ce mala'iku suna kai kawo, wa'anda su zo su tahi, wa'anda su tahi su zo su tahi, da wuni da mi da kuma dare. Masu zuwa ga da wuni suna zuwa da asuba ne, wanda sun gama aikin dare kuma su tahiyar su. Ha hadisin manzo Allah ke cewa sai Allah ya tambaye su, alhali ya san ya suka baro ba, ya yi sani, ya kuka baro bayuna? Sai su ce ai mun bar su suna sallah, alhali Allah ya fi sani. To mahallin shahir kenan, ayyukan wuni a ɗauke su da la'asar, ayyukan dare ana kai su mi da asuba kenan ayyukan wuni. Ayyukan sati kuma ran Alhamis ake ɗaukar su. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me hikimar azumin da kake Litinin da Alhamis? Yace Litinin wannan wunin ne aka aihe ni, Alhamis kuma wuni ne wanda ake ɗauka ga ayyukan bayu, ina so a ɗauki aiki na ina mai azumi. Ayyukan shekara kuma ana ɗaukar su ne a cikin watan Sha'ban, kamar yadda ke a cikin wannan hadisin na An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Manzo ke cewa wuni ne wanda ake, wata ne wanda ake ɗauka ayyukan bayu kenan, ayyukan shekara, ayyukan da bayu sun kai cikin shekara kenan. Amma musulmi, lokutan da mutane suka gafala, azumi ko ibada a ciki yana da mahimmanci, yana da lada sosai. Saboda haka azumi a cikin wannan watan Ramadan shi da falala, shi falala. Daga cikin mahimmancin azumi a cikin Ramadan, a cikin Sha'ban kamin Ramadan, kamar wani horo ne mutum ke yi, kamar wani training ne mutum shi ke yi. Shi sa al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ke cewa yin azumi a cikin Sha'ban kamar wani training, an tardaman horo, shiri, kimtsi dan ka saba, kamar shi ne kake yi. Saboda haka a cikin Sha'ban wanga ana so a zankin irin ababen da za su zo a cikin mi Ramadan: yawan azumi, ciyarwa, sallah, har karatu na Qur'ani ka yau ta yi ko da Ramadan ke zuwa kenan ka shirya mashiga Ramadan, ka shirya, ka yi muraji'anka, za ka samu daman ƙiyamul cikin natsuwa da sauransu. Daga cikin maganganun magabata a cikin wannan wanda suka shafi wannan watan na Sha'ban, malamai suna cewa Sha'ban wata ne na alarammomi, wata ne na makarantu. Daga cikin magabata, Amr ibn Qais ya kasance idan Sha'ban ya kama yana rihe shagon shi, yana rihe shagon shi ya ta karanta Alqur'ani saboda shirin tarben mi, tarben Ramadan. Wannan kuna nuna ma niyyar mutum da himmar shi ta shiga Ramadan ke. Saboda haka yawan musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a cikin wannan watan na Sha'ban, saboda in ma kana da ranko ka cike shi, in ma ka yi taksiri can baya sauran shekaru, ka yi zanki a cikin wannan watan, ka yi yawancin shi Alhamis, Litinin, don tarben Ramadan, don girmama Ramadan, kuma saboda a cikin shi ake ɗaukaka ayyukan bayu, a cikin shi ake ɗaukaka ayyukan bayu. Ya zo a cikin hadisi cewa mafificin azumi shine azumin watan Allah mai alfarma, irin su Rajab da Zulqa'da da Al-Muharram da kuma Zulhijja. To malamai sun ce shin azumin watan mai alfarma da na Sha'ban wani falala? Wasu sun je cewa a zahiri yin azumin Sha'ban ya fi falala, saboda manzo Allah yana yawaita yin shi, har ma wani hadisi ana nuna yana yi duka. Ɗan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, kamar da muka ji, yana da halaye a cikin wannan watan na Sha'ban kamar haka. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban. Manzo Allah sallallahu alaihi bai kasance ba yana yin wani azumi ko wani wata wanda ya yi azumi cikin shi sama ga mi, sama ga Sha'ban. A wasu riwayoyi ma cewa kana yasumu Sha'bana kullahu, ya kasance yana azumtar Sha'ban duka. A wata riwaya kuma kana yasumu Sha'bana illa qalila, yana azumtar Sha'ban sai dan kaɗan kadai. Malamai sun yi bayani akan wannan hadisan da wannan riwayoyin. Daga cike da kuma babban malam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin hadisan da ko dalilin ko dalili akan mi falalarin azumi a cikin Sha'ban.
Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi kasance yana azumi a cikin Sha'ban irin wanda bai yi a cikin wani watan wanda ba Sha'ban ba. Haka zalika As-San'ani rahimahullah ke cewa manzo Allah yana keɓance Sha'ban da azumi sama ga wani watan da ba shi ba. A taƙaice, azumi a cikin Sha'ban shi na muhimmanci. Azumi a gaba ɗayan rayuwa ma yana da mi shi da ɗimbin lada da falala. Aiki ne mai lada. Ai azumi na nafila aiki ne mai falala, kamar da a cikin yake a cikin hadisai daban-daban. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yasumu abdun yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah wajhahu 'ala an-nar 70 kharifa. Duk bawan da ya azumi wuni ɗaya kadai fi sabilillah, Allah zai nisantar da huskar shimi daga wuta shekara 70. Manzo Allah ke cewa alayka bis-sawmi fa innahu la idla lah. Ka kama ka zankin azumi, bai da abin da ya daidai da shi. Manzo Allah ke cewa man khutima lahu bi siyami yawmin dakhala aljanna. Duk wanda an ka rihe mai ayyukan shi ko an kare da yin azumi ko nauni ɗaya, zai shiga aljanna. Manzo Allah na cewa as-siyam wal qur'ani yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Azumi da alqur'ani suna ceton bawa ran lahira. To alqur'ani watan azumi, watan qur'ani, azumi watan alqur'ani, an sabka da alqur'ani a cikin shi, kuma watan azumi ne. Saboda haka yawa musulmi, mu kama, mu yi niyya, mu shirya mu yin azumin da karanta alqur'ani. Asa wala Allah ya kaddara muna qur'ani da azumi su cece mu. Allah ya sa mu dace, ya taimake mu, ya kawo zaman lahiya a cikin ƙasashen mu baki ɗaya na musulmi, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu masu rai, Allah shi ƙara musu lahiya, ya tsare su. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.